Alƙalin kotun majistiri a jihar Kano ya musanta zargin da Sadiya Haruna ta yi a kansa na cewar yana zuwa har gidanta su yi fira kuma su ci abinci, wani lokacin har ya kwana ma a gidanta, wanda kuma daga ƙarshe shine ya tura ta gidan yari. Inda alƙalin yanzu haka ya magantu tare da musanta wannan al'amari, yana mai bayyana cewar yarfa ne kuma ƙoƙarin ɓata masa suna ne kawai. Wanda tun da farko dai, idan za ku iya tunawa, a wannan makon da muka yi bankwana da shi, Sayyada Sadiya Haruna ta bayyana a cikin wani shiri da jaruma Hadiza Gabon take shiryawa da suke tattaunawa, wanda cikin wannan shiri aka jiyo Sadiya Haruna tana bayyana cewar abin takaici alƙalin da ya kai ta gidan yari ya yanke mata hukuncin watanni 6 a gidan kaso, alƙali ne da suke da abota a tsakaninsu da kuma amana, wanda kuma daga ƙarshe da rikici ya kama tsakaninta da wani har ta gurfana a gaban wannan alƙali, ya yanke mata hukuncin watanni 6 a gidan ajiya da gyaran hali. Inda ta bayyana mamakinta yadda alƙalin bai yi mata kara ba, duk da ta bayyana cewar kafin wannan lokaci yana zuwa har gidanta su zauna su yi fira su kuma ci abinci, har ma wani lokacin yakan kwana a gidan nata.
In na tuna da wannan kalmar mahaifiyata, sai in tuno komai daga Allah ne. Saboda alkalin da ya sentencing ɗina 6 months in prison zai zo gida na, yadda kika zauna nan haka za mu zauna da shi. Which a doka, a law ɗin Najeriya, wanda ya san kama ba zai yanka maka hukunci ba. Zai ci abinci, ya yi bacci. Amma at the end of the day, this is what happened. Ban taɓa expecting ba, ni ma an Hausa na kamar an
Inda idan za ku iya tunawa, a watan Fabrairun shekarar 2022 an taɓa samun wani kes tsakanin Sadiya Haruna da tsohon mijinta, wato Isa Isa, wanda har ta kai ga gurfana a gaban kotu, inda a gaban wannan alkali ne mai suna Muntari Ɗandago ta gurfana a kotun majistiri. Daga ƙarshe akan wannan kesin har ta kai ga alkali ya yanke mata hukuncin watanni 6 a gidan ajiya da gyaran hali. Wato dai tun a wancan lokacin na shekarar 2022. Inda kuma a daidai wannan gabar da dama ta samu ga Sayyada Sadiya Haruna, ta fito ta bayyana takaicinta na rashin kara da wancan alkali da suke da abota a tsakani ya mata a wancan lokaci. Inda hakan ta sanya manema labarai suka tuntuɓi wancan alkali mai ritaya, wanda a wancan shekarun yake babban alkali a wata kotun majistiri a nan jihar Kano. Inda kuma bayan tuntuɓarsa ne ya bayyana cewar wannan ba sabon al'amari ba ne, domin yana daga cikin jerin ƙalubalen da ma'aikatan shari'a suke fuskanta na barazana da yarfe da ƙoƙarin ɓata suna. Mai shari'a Muntari Ɗandago, wanda ya yi ritaya a aikin na alƙalanci, ya kuma ba da tabbacin cewar ƙwarai da gaske wannan baiwar Allah sharri take yi masa, domin kuwa shi ba yi haka da shi ba. Ya ba da misalin cewar ko a waccan shari'ar idan an je an duba, ta faɗi maganganu kala-kala wanda ma suka fi waɗannan muni da sharri daban-daban. Sai dai ko menene gaskiyar wannan al'amari da Sadiya Haruna ta fito ta bayyana, da kuma shi tsohon alƙali wato Ɗandago ya fito ya musanta wannan al'amari? Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.